Daga cikin mutanen da manzon Allah baya son su, ya zo cikin hadisin Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, iza da ar-rajulu mar'atahu ila firashihi, idan mutum ya kira matansa shimfiɗinsa ya ce ta zo, fa'abat, sai ta ƙi, ya kwana yana fishi da ita, la'anat hal mala'ikatu hatta tasbiha, mala'iku za su yi ta la'antanta sai gari ya waye. Manzon Allah yana fishi da matan da mijinta zai kira ta ta zo shimfiɗinsa, ta ce ba za ta zo shimfiɗinsa ba. Daga cikin wanda manzon Allah yake fishi da su, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya barranta da su, ya ce ba ruwan shi da su duniya da lahira, hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, wanda manzon Allah ya ce, la'anallahu almutashabihina minar rijali bin nisa'i. Allah ya la'anci namijin da yake shigan mata, yake kama da mata, yake yin abubuwa irin na mata, yake saka suturan mata, yake yin launi da yanayin shi irin na mata. Allah ya la'ane shi, kuma annabi ya ce babu ruwansa da wannan mutum. Wal mutashabihatu minan nisa'i bir rijal, kuma manzon Allah ya barranta daga matan da suke yin shigan maza. To kaga wannan ƙalubale ne ga waɗanda suke mayar da kansu mata, suke mayar da kansu yanayin mata, suna tsammanin suna yin abu ne na su ba da dariya wa mutane, ba su san annabi ya barranta da su, Allah ma ya la'ance su ba. Na uku daga cikin wanda manzon Allah ya barranta da su kuma Allah yake fishi da su, hadisin Abu Huraira, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sinfani min ahlin nar lam arahuma, mutane biyu 'yan wuta ban gansu ba, ma'ana sun yi nisa da rahman Allah, shi yasa ma ba na ganin su. Annabi ya ce, ƙaumun ma'ahum siyatun yadribuna nasa biha, mutanen da daka gansu da bulala suna zane mutane, wanda daka gansu kawai kamar dai a ce yanda zaka ga wasu suna yawo da bulala a mota, ko mai mashin suka gani su bige shi, ko suna yawo da bulala suna cin zalin mutane, suna cutar da mutane, kawai sun fi ƙarfin mutane. Manzo Allah ya ce wannan sun yi nisa da rahman Allah. Sannan manzon Allah sai ya ambaci wasu mata, ya ce wani sa'un kasiyatun, da mata wanda suke sun saka kaya amma ariyatun, kaman babu kaya a jikinsu, ma'ana ga sunan da tufafi a jikinsu amma tsirara ne, sun fito da dukkanin sifofin jikinsu, babu abin da ya raba su da tsaraici kawai. Ma'ilatun mumilat, manzon Allah ya ce suna rangwada, suna kwarkwasa, suna jawo hankalin maza zuwa gare su. Ru'usuhunna ka asnimatil bukhti, kayinsu kaman tozar raƙumi. Annabi ya ce, la yadkhulna aljanna, waɗannan ba da su shiga aljanna ba, hatta yalija wala yajiduna rihaha, kuma ba da su ji ƙamshin aljanna ba. Kaga wannan na uku kenan cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya barranta da su. Na huɗu, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, wanda manzon Allah ya ce, laisa minna man ladama al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'awal jahiliya. Duk wanda aka masa mutuwa yayi tamarin fiskansa, ko ya ɗibi ƙasa yana zubawa a kansa, ko yana yayyaga rigansa yana ji ma kanshi ciwo, ko yana yin kiraye-kiraye irin na jahiliya, na shiga uku, na lalace, ni kan na kaɗe, ni ba ni da mai, ni kaza, ni kaza. Annabi ya ce wannan ma na barranta da shi, babu ruwana da shi. Na biyar, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, wanda manzon Allah ya ce, man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu, ko kuma wa huwa yu'minu bima yaqul, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce duk wanda ya je gurin mai boka, ya je gurin boka kuma ya sa bokan ya mishi tsubbu, ya mishi duba, kuma ya gaskata abin da ya yi mishi duban a kai, to wannan ya kafirce da abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga waɗannan mutane guda biyar, a ce maka a waɗannan hadisai daban-daban guda biyar da muka karanta wanda manzon Allah ya barranta da su, duk wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya barranta da shi, hakika ya taɓe, ya yi asara. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah Ubangiji kar ya saka mu cikin wanda manzon Allah ya barranta da su. Mu dai Allah Ubangiji ya sa muna tare da manzon Allah a duniya da lahira. Abinda muka yi na gazawa a soyayyansa, Allah Ubangiji ya cika mana.